Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Kuma Allah yana fahimtan cewa wannan tsarin manyanta cikin ruhaniya yana ɗaukan lokaci, kuma baya fushi da kai yau saboda baka iso wurin cikawan ba tukunna. Abin da muke bukatan ganowa wanda yake da ban mamaki sosai shine cewa za mu iya yin namu tunanin, kuma wannan asalin wahayi ne ga mutane da yawa. Kuma ina yawan cewa ka taɓa yin tunani akan abin da kake tunani a kai. Sa'an da nake faɗa, mutane suna kallo na kamar, saboda a gaskiya kin sani ba ma tunani akan abin da muke tunani a kai, amma a gaskiya kana bukatan yin tunani akan yadda hankalinka yake a dukan rana, kuma ka mai da hankali akan tunanin da suke shigowa kanka cikin asuba, sa'annan wasu lokatai yana mallakanka a dukan ranar. Kuma an koya mana a cikin maganan Allah mu saɓunta tunaninmu bisa ga maganan Allah. A zahiri yana nufin, yanzu bana so ku rasa wannan. A matsayin masu bi, ɗaya daga cikin manufanmu masu muhimmanci ya kamata ya kasance koyon yin tunani yadda Allah yake yi. Amen. Mun yi magana kan abubuwa daban da yawa, ba za mu iya komawa mu sake duka wannan ba, amma da safiyar nan ina so in maka magana akan yadda tunaninka yake shafan tafiyarka a matsayin Krista, yadda tunaninka yake shafan zumuncinka da Allah da yadda yake shafanka a matsayin mutum. Don haka abu na farko da zan so in jefo wani tambaya shine, me kake tunani cewa Allah yake tunani game da kai? Ka gano cewa Allah yana tunani akan ka ma kuwa? Asali Allah yana tunani akan mu kowane lokaci. Kuma wannan abin ban mamaki ne sosai. Ko sau ɗaya a dukan rayuwarka, Allah bai taɓa yin banzan tunani ko ɗaya a kanka ba. Bai taɓa ba. Bai taɓa tunanin ba za ka taɓa canzuwa ba. Bai taɓa tunanin ba ka da bege. Baya tunani haka. Allah baya ma zama yana tunani akan kowane abu da muke yi wanda ba daidai ba. Baya tunani akan matsalolinmu, yana tunani akan abubuwanmu masu yiwuwa. Yana tunani akan iyawanmu. Allah shine shugaban dukan masu mafarki, kuma yana da wani mafarki domin ka. Amma abin sha'awan shine, tunda Allah ya ba mu yardar rai, ko da menene shirin Allah a gare mu, idan ba mu shiga yarjejeniya tare da shi ba, ba zai faru ba. Samun Allah a rayuwarmu da samun alkawarin Allah kawai baya ba da tabbacin cewa duka waɗannan abubuwan za su faru da mu yayin da muke zaune ko muna aikata abin da bai dace ba ko ba ma yin komai. Mu abokan aiki ne tare da Allah a duniya. Kai abokin aikin Allah ne. Kuma ba wannan kaɗai ba, kai wakili ne na Allah. Mu wakilai ne na Allah. Mai yiwuwa mu ma za mu iya kawai mu rataye wannan a wuyanmu kuma mu fito kowace rana kawai mu ce, "Ni wakilin Allah ne. Wannan a gaskiya ba gidana ba ne, ni ba ɗan nan ba ne a gaskiya. Kawai manufa na ɗaya ne, kuma shine ƙoƙarin taimaka maka kuma in ɗauki mutane da yawa yadda zan iya tare da ni zuwa samaniya." Kuma nuna halayenmu shine ɗaya daga cikin abubuwa mafi muhimmanci. Amma nuna halayenmu kuma sakamakon tunaninmu ne. Kuma ko da yake mai yiwuwa za mu so nuna halaye masu dacewa, idan ba ka da zumunci mai dacewa tare da Allah, idan ba ka san yadda Allah yake ƙaunarka da kuma yadda kake da babban iyawa ba, to za ka ci gaba da danganta dukan isanka da darajarka akan abin da kake yi, kuma abin shine ba za mu yi shi duka da kyau kowane lokaci ba. Za mu yi kuskure. Za mu yi kuskure, kuma muna bukatar mu koya cewa abin da muke baya kayyade matsayinmu a cikin Kristi. Abin da muke yi ne kaɗai.
Kuma abin da muke za a iya magantawa yana canzuwa kowane lokaci. Amma idan akwai duk abin da muke buƙata a cikin majami'a, abu na Kiristoci ne kowannenmu mu samu manyanta cikin ruhaniya ta wurin haɗa kai da Kristi kuma mu fito cikin duniya kawai mu kasance yadda muka ce cewa mun ba da gaskiya. Me kake tunani zai faru idan kowa wanda yake kiran kansa Krista zai fito cikin duniya ya yi matakin da ya dace? Abubuwa za su kasance da ban mamaki sosai, ko ba haka ba? Don haka yau muna so asali mu sa hankali akan me kake tunanin Allah yake tunani game da kai, kuma sa'an nan me kake tunani game da kanka. Kana son kanka, kana fushi da kanka, ka ƙi kanka, kana ƙoƙarin zama wani abin da Allah ba zai taɓa taimaka maka ka zama ba. Kana ƙoƙarin zama wani daban wanda kake tunani ya haɗa komai duka. Mai yiwuwa kuma ka natsu sai ka kasance kanka saboda wani daban ya riga ya zama wani daban. Amen. Ka gane, abu ɗaya ne ka ƙi son abin da kake yi, ka gane, mai yiwuwa ba ka son yatsun kafanka ko cinyanka ko ka gane ko menene, amma wannan abu daban ne da ƙin kanka. Kana bukatan samun zumunci mai kyau da kanka. Amin. Bari in sake faɗa, kana bukatan samun zumunci mai kyau da kanka. Ina ƙaunar yin wannan koyarwa saboda ina tunanin mutane da yawa suna dukan rayuwarsu kuma ba su ma taɓa yin tunani akan wanne irin zumunci suke yi da kansu ba. Ni ma ban yi ba. Har shekaru da yawa kuma ban so kaina ba. Ina ƙoƙarin in zama kamar wani. Ina ƙoƙarin in zama kamar Dave, ina ƙoƙarin zama kamar makwabtana, ina ƙoƙarin zama kamar matar fastona, ina ƙoƙarin zama kamar wata mata daban, kuma sa'an da kake yi to zaka ƙarasa a rikice da takaici dukan lokaci saboda Allah ba zai taimaka maka da ƙoƙarin zama wani daban ba. Allah ba zai taimake ka ba. Ba za ka yi kama da wani daban ba. Ba za ka samu daidai irin jiki da sifa ko girma kamar wani daban ba. Zabura 40 aya 5. Da yawa ne, ya Ubangiji Allah na, ayyuka masu ban mamaki da ka yi. Tunaninka gare mu, babu wanda zai kwatanta kansa da kai, idan lallai ne in yi shela da magana a kansu, sun yi yawa sosai a ƙirga su. Tunanin Allah a kanmu suna da yawa sosai da ba za ka iya aza masu wani lamba ba. Kalli, zan iya yi maka wa'azin wannan, amma ina so ka koya yin tunani akan waɗannan abubuwan kuma ka yi shi da manufa. Allah yana tunaninka dukan lokaci. Kana cikin tunanin Allah, kuma yana tunani masu kyau a kanka, kuma yana da kyakkyawan shiri domin rayuwarka. Irmiya 29 aya 11. Na san tunani da shirin da nake da shi domin ka, in ji Ubangiji. Yana da tunani da shiri. Tunani da shiri domin jin daɗinka, domin kyauta maka a sakamakonka na ƙarshe. Yanzu kalli, ba mu isa sakamakon ƙarshen ba tukunna. Amma duka zai fito da kyau a ƙarshe. Kana iya ji na? Na ce duka zai fito da kyau a ƙarshe. Kalli, to idan baka taɓa samun abun da kake tunani kana so sa'an da kake wannan duniyan ba, har wa yau zai magantu da kyau a ƙarshe, saboda a ƙarshe. Haba mana, sa'an da aka huro ƙaho kuma sarari ya buɗe, sai babban mala'ika ya sauko da babban murya. Sai matattu cikin Kristi su tashi, kuma waɗanda har wa yau suna duniya za su haɗu a sararin sama. To, zai magantu da kyau.
Kuma ka gane, ko da ban cika ba kuma baka cika ba, wanda ba za mu kasance ba a lokacin da Yesu zai zo, zai magantu da dacewa. Saboda Littafi Mai Tsarki ce za a canza mu duka a cikin kyaftawan ido. Ka yi tunani akan wannan, za a canza mu duka a cikin kyaftawan ido, kuma za mu zauna tare da shi har abadan, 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 abada. Kai, idan kana tunanin wannan sujadan safiyan nan ya yi kyau, kawai ka jira. Wayyo abin sona. Za mu shirya wani taron ƙara wa juna ilimi yadda baka taɓa gani ba. Mai yiwuwa zan samu damar yin wa'azi wani lokaci tare da Musa da Iliya, ban sani ba. Zai magantu da kyau a ƙarshe. Zabura 139 aya 17. Aya 18, yadda tunaninka suke da daraja da kuma ƙwari gare ni, ya Allah, yadda jimilansu suke da yawa, idan zan iya ƙirga su za su fi ƙasa a yawa. Sa'an da na farka zan iya ƙirgawa zuwa ga ƙarshen, har wa yau zan kasance tare da kai. Kowa ya ce Allah yana da ni a cikin tunaninsa. Ka koyi da ake yin tunani akan wannan da farko sa'an da ka farka da safe, Allah ka sa ni a tunaninka a yanzu. Abin mamaki. Allah yana tunani kana cike da ban mamaki. Kuma kada ka zauna a wurin, kawai ka je. Na ce Allah yana tunani kana cike da ban mamaki. Cike da ban mamaki. Cike da ban mamaki, cike da ban mamaki. Yanzu, na san wannan zai kasance da ƙurewa ga wasunku, amma ɗaya daga cikin abubuwan da za ka iya yi wanda asali bisa ga Littafi Mai Tsarki ne, kuma ya kasance mai canza rayuwa gare ni, kuma yana taimaka maka ka sabunta tunaninka. Kuma wannan ba domin a koyi yin tunani yadda Allah yake yi kaɗai ba ne, amma domin koyon yin magana yadda Allah yake yin magana. Don haka, za ka iya tashi kowane safe ka ce, Allah yana tunanin ina cike da ban mamaki. Muna da ragwayen raunanu tafi kashi 3. Yanzu, baka san yadda wannan zai canza rayuwanka ba, saboda ba za ka taɓa yin rayuwa fiye da abin da ka gaskanta game da kanka ba. Kuma idan har kana tunanin kai mashirmaci ne kuma ba za ka taɓa yin komai da ya dace ba, kuma rayuwarka tana warwatse, kuma ka gane kana tunanin Allah yana ƙaunarka a ranakun da kake nuna halin da ya dace, kuma baya son ka a ranakun da baya yi, kuma yana cikin irin fushi gare ka a dukan rayuwarka. Haba, Allah yana tunani kana cike da ban mamaki har a lokacin halinka mafi rikici. Allah yana tunani kana cike da ban mamaki. Haba, ya kake ji akan ‘ya'yanka idan wani ɗaya daga cikinku ya taɓa samun kankanin yaro wanda ya fara koyi yadda za su ci abinci da kansu, kuma suka sa taliya ko ina a jikinsu, kuma suka sa shi a suman kansu, kuma suka cika burbuɗin dankali a cikin hancinsu da duka abubuwan da yara suke yi? I lallai sai da ka tsaftace ɓarnan, amma maganan gaskiya ka yi tunani abin da ban dariya ainu da kuma kyau. Kuma Allah yana fahimtan cewa wannan tsarin manyanta cikin ruhaniya yana ɗaukan lokaci, kuma baya fushi da kai yau saboda baka iso wurin cikawan ba tukunna. Allah yana tunani cewa kana cike da ban mamaki. Cike da ban mamaki kawai. Yanzu, bari kawai in tsaya a nan na minti guda in bayyana wani abu idan na yi tunani me yasa ba ma jin ƙarin irin waɗannan abubuwan a majami'unmu. To dai ina tunani ɗaya daga cikin dalilun shine saboda akwai wani tsoro cewa idan haƙiƙa ka sa mutane yin tunani kamar haka, cewa za su shiga girman kai. Kuma mun san yadda hatsarin wannan yake.
Amma ga abin, ba girman kai ba ne ka yi tunanin kanka yadda Allah yake tunani a kanka, girman kai ne kaɗai sa'an da ka fara tunanin cewa ka fi wani daban. Don haka bana tsoron gaya maka yadda kake cike da ban mamaki da yadda kake da al'ajibi. Kuma zan mori dukan wannan safiyar ina yin shi, kuma cike da bege zan sa ka yin tunani yadda Allah yake tunani a kanka. Saboda ba za ka taɓa zama mutumin da Allah yake so ka zama ba idan ka ci gaba da yin tunani game da kanka ta hanyar da bai dace ba. Kuma idan ka shiga cikin girman kai, muna da saƙo domin wannan shi ma. Ka kaskantar da kanka a ƙarƙashin hannu mai girma na Allah, gama a lokaci zai iya ɗaukaka ka. Kada ka yi tunani a kanka da ɗaukaka kanka fiye da yadda ya cancanta. Kada ka kasance da wani ra'ayin bugu da ƙari na muhimmancin kanka. Roma 12:3. Kada ka yi tunani cewa ka fi ƙarfin ka saukar da kanka ka taimaki wani daban. Gasken shine ban fi kowane mutum daban ba, amma bana ƙarƙashin kowane mutum daban. Har kai ma haka. Saboda ko menene ni, ni abin ne a cikin Kristi. Kuma ko menene da ba ni ba, shi lallai zai cikanta wannan kasawa, zai kuma kula da ni. Don haka ƙarshen magana shine bana bisa ko ƙarƙashi, kawai ina cikin Kristi. Babu mamaki littafi mai tsarki ce idan kowane ne yake cikin Kristi, babu wani ba Yahudi, babu wani ba Girke, babu wani miji, babu wani ta mace, babu wani bawa, babu wani yantacce, duka mu ɗaya ne a cikin Kristi. Shine madaidaici mai girma. A cikin Kristi kowa yana da dama daidai da na kowa. To zan gaya maka, idan da mun samu ƙarin wa'azi kamar wannan, da ba za ka iya samun shiga majami'u a ranar Lahadi ba. Mutane ba su so su je majami'a kawai a ba su kashi, kuma su fita da sababbin dokoki 10 da za su bi, kuma babu wanda yake gaya masu yadda za su iya yin shi. Ba za ka taɓa iya yin abin da Allah yake so ka yi ba idan da farko baka san matsayinka a cikin shi ba da yadda yake ganin ka da yawan ƙaunarsa gare ka. Ba za ka iya yi ba, ba za ka iya ba. Don haka abu ɗaya ne a gaya maka abin da za ka yi, kuma na ɗauki lokaci da yawa ina yin wannan. Amma har wa yau kullum ina saka saƙonni kamar wannan a cikin koyaswa na, saboda ba za ka iya yin abin da Allah yake so ka yi ba idan baka san matsayinka da yadda yake ji a kanka kuma ka koyi yadda za ka yi tunani yadda yake tunani ba. Kada ka taɓa furta abubuwan kaskanci a kanka daga naka bakin.
Ni wawa ne. Ni dolo ne sosai. Ba zan iya yin kome da ya dace ba.
Kada ka faɗa haka. Kada ka faɗa haka. Wannan daidai ne, kullum ni ne, kullum laifina ne, ni babban rikitacce ne kawai. A'a, a'a, ka ce ina cike da ban mamaki. Ni abu mai yiwuwa ne wanda ke jiran ya faru. Yanzu ba lallai sai ka ji ka gaya ma wani daban ba, amma wannan ne hanya da za ka yi wa kanka magana. Amos Sura 3 aya 3 ya ce, ta ya mutum biyu za su yi tafiya tare sai dai sun kasance cikin fahimtar juna? Ta yaya za mu yi tafiya tare da Allah idan ba za mu fahimci Allah ba? Muna da nasosi da yawa a cikin littafi mai tsarki akan ba da gaskiya, bari ya kasance gare ka yadda ka ba da gaskiya. Kuma hakika ba da gaskiya yana da allaka da ban gaskiya, amma kuma yana da allaka sosai da tunaninmu. Ya zan iya cewa ina cikin ban gaskiya domin Allah ya yi wani abu, sa'an nan tunanina yana shakkan cewa zai taɓa yin shi? Kuma zan gaya maka, yayin da kake ƙara yin tunani da magana kamar yadda nake yaɗawa tare da ku a yau, ban gaskiyarka zai ƙara kasancewa mafi ƙarfi. Ta ya za ka iya saka bangaskiya a cikin wani wanda kana kusan rabin tsoro cewa yana fushi da kai yawancin lokaci? Dole ne mu gaskanta cewa Allah yana ƙaunar mu, yana cikakken ƙaunar mu, kuma babu sharaɗi ga abin. Allah bai san wani abu daban ba saboda shi ne ƙauna. Shi ne kaɗai matakin da yake iya mayarwa.
Don haka ko ka so ko ka ƙi, Allah yana ƙaunarka. Ba za ka iya samun shi ba, ba za ka iya cancantar shi ba. Abu kaɗai da za ka iya yi ko ba za ka iya yi ba shi ne karɓan shi. Ina nufin zan iya yin wa'azin furta zuciyata gare ku a yau, amma idan baka yanke shawara ba zan karɓi wannan. Allah yana yin magana da ni yau, ba kawai yana magana da ɗaki cike da mutane ba ne. Allah ya san sunanka, ya san komai a kanka, shi ya halicce ka a cikin mahaifan mahaifiyarka da hannunsa na kansa, kai ba kuskure ba ne. Kuma yana tunani a kanka dukan lokaci. Yana da kyakkyawan shiri domin ka, yanzu ka gane. Ba da yawa sosai ba, amma ina gani wasu mutane kaɗan a zaune kamar. Kuma ina iya cewa suna kallon ka baka cikin kowane irin bangaskiya, don haka za ka dawo. Mai yiwuwa har wa yau za ka kasance kamar haka, saboda yaya wani zai iya sauraron wannan kuma aƙalla ba za ka sa murmushi a fuskanka ba. Ka gane, ban san yadda aƙalla ba za mu iya yin murmushi ba. Ba na yi maka magana yau akan mai madaran nan ko ma'aikacin gidan waya ko ka gane mutumin da yake shagon sai da kayan abinci. Allah wa zai iya yin kowane abu wanda ya halicce komai yana ƙaunarka kuma yana tunaninka a dukan lokaci. Allah yana ƙaunarka. Yanzu Allah ya ajiye a cikin zuciyata da safen nan in yi wa masu kallo daga talabijin magana na 'yan mintuna kaɗan, saboda na gaskanta cewa akwai mutane masu kallo na yanzu haka wanda kana ta yin tunani kuma da tsananin ƙoƙarin yanke shawaran kashe kanka. Kuma yawancin dalilin da ya sa mutane suke kaiwa ga wannan wuri a rayuwar shine saboda kawai suna jin babu mai ƙaunar su da gaskiya, ko kawai suna jin cewa ba za su taɓa samun abu daidai ba. Kuma ɓangaren dalilin da ya sa kake isowa ga wannan wurin shine saboda kana ƙoƙarin nemo girma da daraja da duka waɗannan sauran abubuwan da ba za su taɓa baka girma da daraja na gaskiya ba. Don haka za ka fara jin kai wani babban rikitacce ne, baka gama kwaleji ba, aurenka bai shiryu ba, ka gane, baka iya wasanni yadda ɗan uwanka ya iya ba, ko baki iya wani abu yadda ‘yar uwanki ta iya ba, don haka kana ji kamar daidai ƙarshen rayuwa. Kuma kana shirye domin ka ba da gari. Ina so ka saurare ni a yau, Allah yana yi maka magana kuma ya sa ka kunna wannan shirin musamman a wannan lokacin, ko da kana tunanin cikin hatsari ne ka samo ni. Kuma ban damu ba idan ƙarfe 2 na safe ne ko ƙarfe 3 na safe ne ba. Ga manufana, Allah yana ƙaunarka. Kuma yana tunanin kana cike da ban mamaki, kuma yana da kyakkyawan shiri domin ka. Kuma idan kawai za ka karɓi wannan ta wurin bangaskiya, kuma ka furta shi daga bakinka, a nan yake da wuya. Ka zauna a wani wuri ka ce Allah yana ƙauna ta.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.